Ilam, ka sani abinda zai zo babba ne. Waffaqana Allahu wa iyyaka, Allah ya mana gamdakatar tare da kai. Anna kitaballahi al-aziza ko anna kitaballahi al-azizi, kowanne zai ɗauka. Naka ce anna kitaballahi al-aziza, to siffar ta littafin ce. In ka ce anna kitaballahi al-azizi, siffar ta Allah ce. Kowanne zai ɗauka. Wannan siffar Allah ce aziz, wanda buwaye. Ƙur'anin shi ma ana kinsa azizu domin an kasa kwaikwayonsa. Mun ɗauyin ya kunshe ne da ala wujuhin minar ijazi, fuskoki na ijazi shine gagara koyan, kasiratu mai yawa, wata hasiluha, amma tattare ta min jihati dabdi anwa'iha, ta wajen daidaita wato rabe-rabenta, a masa ai masa iyaka dabdu abin kan kaza akan kaza akan kaza, fi arba'ati wujuhin, yace a cikin fuskoki huɗu ne. Amma anan shi alƙali yana magana ne akan ijazi bayani, akan sa yi magana. Amma shi ijaz ɗin akwai ijazun lugawi, akwai ijazun bayani, akwai ijazun tashri'i, akwai ijazun gaibi. To duk wannan ijazi ne na ƙur'ani. Shi ijazun lugawi shine wanda yake ɗaukar luga ya amfani da ita ya dinga fito da wani abu kamar sabo. Zai kaga ƙur'ani a jikin ɗan adam iri uku ya faɗa. Akwai jismu, akwai badanu. Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Ka gani? Kamar jasad, ya ambaci jasadu, ya ambaci jismu, ya ambaci badanu, amma kowanne akwai dalili kuma ga iya abin da yake nufi, yana da wannan. In ka ɗauki kalmar imra'atu, duk inda ƙur'ani ya faɗi imra'atu, matsalar ba mai kyau bace, akwai matsala, babu alheri a cikin abin, akwai wani abu na larura. Duk inda ce imra'a, kaga sai ce imra'ata nuhin wa imra'ata ludin. Kaga tsakanin imra'ata ludin da shi annabi Ludu babu alheri, ba ta tare da shi, tana masa zagon ƙasa, ita ce yake fallasa in baƙi sun zo. Mata annabi Nuhu alaihi ita ma haka. Ai kaga Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya ce a gaban mazajen ila dukulan nara ma'ad dakhilin, za shiga wuta ana kallo, ba daidai ba ne. Sai ce imra'atu fir'aun iz qala rabbi ibni li indaka baitan fil janna. To alaƙa da mijin da matar ba mai kyau bace, shi ita mumina, shi kafiri. To inda yace imra'atu Imrana, anan kuma mijin ne ya mutu, ita ba ta da miji, ba miji, so tana cikin wani hali, ita ma sai ambace ta imra'a wacce ta haifi Nana Maryam. Sai kuma Annabi Musa alaihi da ya je Madiyana, waje da min dunihi mamra'ataini, wayannan akan wada inda suke ba shi ake so ba, me ya kasu suka fito waje? Shi yasa ce ma haɗu kuma, shi yasa aka ambace su imra'a. Duk inda Qur'ani ya faɗi wannan sai ka san akwai matsala. To lugawi ijazi ne lugawi, ya fitar da wani istilahi kawai a kansa da dinga tafiya sai ka fahimta. To ijaz tashri'i na shari'a shine wanda za ga yana yanke hukunci, yana ta fitar da shi kamar fita harsashi, ba wani wato wani hukunci ne na azanci ba ko na gogewar yau da gobe, yau a yi a samu kuskure a gyara kuskuren, a sake ɗora, yau a samu kuskure har a miƙe ɗoɗar, kamar yadda sauran sarau'i irin na Romawa suke. A'a, shi zalikun hukumullahi ya kuma bainakum. Kawai in ya zo sai ce hurrimat alaikum ummahatukum Wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'ati, duk ya jera su kawai. Yace wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. To wannan ijazi ne ta shari'i wanda ba daga wani gurin aka koya ba, kuma gogewa yau da gobe ce ta sa Qur'ani ya zo da shi ba. Sai ce yusikum Allahu fi auladikum lizzakar mislu hazzil unsayin fa in kunna nisa'an fawqa sanataini falahunna fala in kunna nisa'an fawqa sanataini falahunna sulusa ma tarak wa in kana wahidatan falahan nisfu wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakul lahu waladun wa warisahu abawahu fali ummihi as-sudus wa warisahu abawahu fali ummihi as-sudus, har zuwa inda ya kare da sura ta ƙarshe, yastafitunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Akai wannan. To sai kaga ba inda aka koya, kuma duk wani masani sai ya yi mamakin abin da aka jera. Yanzu ka dubi ayatul tahrim na auren nan, kaga inda yake cewa wara ba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakaltum bihinna fa in lam takunu dakaltum bihinna fala junaha alaykum. Sai ce wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Shi ma wanda ya san larabci in ya duba ya ga position guraren da ya saka su, sai ya mamakin yadda Ubangiji ya faɗi ƙimar matar ɗa, ya faɗi kuma ƙimar agola. A tsarin in duba Ibn Asir da ya yi magana, shi ƙur'anin ya ɗaga darajar agola wai aka shigo da ita cikin fiye ta matar ɗa, ya ɗora ya ɗaga wannan. To sai mai hankali ko zai gane me yasa aka yi haka. Saboda addinin musulunci addinin mutunci ne, mutunci ne. Allah ya ciro uwarta daga gidan ubanta ya kawo ta wani gida, ita kuma za ta biyo uwar, ba za ta zauna tare da ita ba, za ta biyo ta. Idan ba a yi mata wannan gatan ba, a wulakance za ta rayu. Ita ko wannan matar ɗa za ta haihu ta yi abubuwa duk a gidanta mai ta ta kaka gida. Saboda haka position ɗin da Allah ya saka ta ya fi na wancan kima. To irinsa ijazun tashri'i kenan. Sai ijazun gaibi. Gaibi shi zai faɗa maka abin da zai zo nan gaba. Sai ce tabbar yada abi lahabin wa tab ma agana anhu maluhu wa ma kasab. Sai ce sai yasla naran zata lahab. Shikenan zai shiga wuta, ma'abuciyar haɓaɓɓaki mai zaɓaɓɓaki zai shiga. Sai ce wa mar'atuhu hammalatul hadab, ita ma matar za ta shiga. Wannan ya faɗa ne ya yanke gidigat Abu Lahab har abada ko da wasa ba zai musulunta ba. Ita ma matar haka kuma hakan suka yi. Sai zo kan Yahudawa sai ce fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. Sai ce wala yatamannawnahu abadan. Kaga ya yanke wannan abu. Nan ma sai ce fatu bi surati min mislihi wa du'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam tafa'alu, sai ce walan tafa'alu. Ne ma kawai ya yanke, har yau ba a samu wanda ya iya ba kuwa. La in istama'atil insu wal jinnu ala ay ya'tu bi misli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. To shine ijazun gaibi, ya maka abin da zai zo nan gaba kawai ya yanke, baya taraddadi a cikin ko me zaka yi haka za a haƙura. To shi ma ijazu ne na Qur'ani. To sai wata ijazun bayani shine wannan, shi a kansa akan bayani kawai yake so yi ya bare fuskoki guda huɗu. To awwaluha ko?
أولها حسن تأليفه والتئام كلمه وفصاحته وجوه إعجازه وبلاغته خارقة العادة العربي، وذلك أنهم كانوا أرباب هذا السعن وفرسان الكلام قد خصوا من البلاغة والحكم ما لم يخص به غيرهم من الأمم، وأوتوا من ذرابة اللسان ما لم يؤت إنسان.
To ya ce awwaluha, shi ijazun bayani na farko shine husnu ta'alifihi, Kyan jerinsa da zubinsa na kalmominsa a jere suke a tsare. Shi zance daman kaga ai kalma tana kauhawa ne daga ismun wa fi'ilun wa harfun, shine maratib na zance. To sai kuma aka samu kalmomin, aka samu ismun wa fi'ilun wa harfun, in aka jera su sai kuma jumla ta tashi. To a nan ta'aliful kalami yake haɗuwa. To Qur'ani yana da kyakkyawan haɗi na jera magana, walta ami kalimihi, da kuma daidaito kalmominsa, babu zobewa. Kai, subhanallah. Sai ce fi sidirin makhdudin wa zillin mamdudin wa ma'in maskubin. Ka gani, fi sidirin, sidirin kalma nawa? Uku. Sidiri ko sidirin, sai ce makhdudun, makhdudin wa zillin, kaga ita ma zillin harafi uku ne, mamdudin. To a haɗe suke irin wannan jerin shi yake yi. Ka auna wannan sai ga harafi uku ne a nan, nan kuma guda kaza, haka suke tafiya. Akwai su da yawa a cikin Ƙur'ani wanda yake nuna husnul ta'alif wal ta'amul kalimi. Sannan komai nasa a haɗe ke ma zan zo nan gaba wanda zan fito da abubuwan nasa. Akwai diƙatul mawazin, yanda a aune komai ike. Adadin da Ƙur'ani ya faɗi mala'ika shine adadin da ya faɗi shaiɗan, bai a samu ƙari ba. Guri-guri, amma ka zama ka sai ka tara haka yake. Inda ya faɗi muminai adadin sai ya faɗi kafirai, adadin da ya faɗi imani haka ya faɗi kufur, ba a taɓa samun bambanci, a jere yake tafiya. Sannan wa fasahatuhu, sai fasaha. Ita fasaha ita ce zance ya kuɓuta daga ta'aƙidi lafazi ko ta'aƙidi ma'anawi. Ta'aƙidi lafazi shine zamana akwai tuntuɓe a cikin magana da za a yi, akwai tanafur, kalmomin suna sarƙewa. Su a larabci in aka zo da wannan babu fasaha, domin harshen ka zai dinga tuntuɓe. So ba su kawai salis, komai tar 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 yake tafiya da ka san abun wato tarbi ana sakinsa kwas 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 kwas, haka ake son kalma ta zama. Amma da an zo harshe yana tuntuɓe, to wannan babu fasaha a ciki. To shi Ƙur'ani yana da wannan. Ka duba ka ga inda ya faɗi harafi 10 a gora ɗaya, amma ba za ka ji nauyi a harshenka ba. La yastakhlifannahu, domin sai da ya raba ta gida huɗu, maƙaɗi huɗu ne in ka faɗa a yanzu. Wajen harafan da ya faɗa da wasalan da suke ciki su suka ba ta sauƙi, ba za ka samu nauyi a cikinta ba. Ka gani? To ita ce fasaha. Inda za a tsawaita sai ya tsawaita, inda za a gajarta sai ya gajarta. To fasaha ce wannan. Sannan babu za a fita alifi ruju'u damir ila mutaakhirin lafzan wa rutuba. Sai ce izibtala Ibrahima, sai ce rabbuhu. Amma da an ce izibtala rabbuhu Ibrahima, shikenan samu da afu ta'alif, fasaha ta kare. Wa wujuhu ijazihi, da ko fuskar ijaz, wato takaita magana, kawo ta a dunkule kankanuwar kalma, amma ta abin nan ta zo da abubuwa da yawa. Ka gani, huzul afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilina. In ka kalle ta daki daki daki, sai ce fil qisasi hayat, fil qisasi hayat, shikenan. Shi ma daki daki, in Allah da za a yi magana yadda za a fito da wannan da yadda Allah. To sannan a wajen fasaha akwai wasalu da fasalu, haka suke. Ijaz ɗin shi ma iri-iri, shi sa wujuhu ijazihi, fuska ce daban-daban daban. To Qur'ani duk ba wanda bai zo da ita ba. Ko balagatuhul khariqatu adatal arab, da ko balagar su ta keta al'adar larabawa, duk ta zo ta shanye su, ba yanda za su yi da ita.
Wa zalika, ya ce wancananka, annahum kanu arbaba hadha sha'ani, su ne shugabanni na wannan sha'anin na balaga, wa fursanil kalami, su ne kuma fursan, wato kamar mahaya wanda suke masu sukuwa, ƙwararru 'yan sukuwa na wajen magana, to Larabawa ne. Su minal balagati wal hikami, an keɓance su da balaga da hikima, malam yukhassu bihi gairuhu min al-umam, wanda ba a keɓanci wa'ansun su a cikin al'ummai da wannan. Sannan wa utu min zarabatil lisani, an ba su kaifin harshe, malam yuta insanun, wanda ba wani mutum irinsa ba.
ومن فصل الخطاب ما
Yuqayyidul albaba. Da cikin fasalar kiɗabi shi magana dalla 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 ta fito babu wani duhu a ciki. Ma yuqayyidul albaba shine abin da yake rikita hankali, sai rikita shi yanzu nan.
جعل الله لهم ذلك طبعا.
Wa hilqatan, hilqatan.
خلقة.
Hilqatan, Allah ya sanya musu wani ya zama ɗaba'an, ɗabi'a ce, wa hilqatan, da kuma halitta, haka ya halicce su, jibilla ce.
وفيهم غريزة.
Wa quwwatan, a cikin su kuma gariza ce, wato halitta, Allah ya halicce su quwwatan kuma da ƙarfin hujja. Amma a wata abin da amma a lissafi irin na muwalladuna, quwwatan ita ce ta masu balaga, masu mandigi. In aka ce kula, wato al'insani hayawanun naɗi bi kuwa, ko da bai taɓa magana ba, ai yana da ikon da zai yi ne. To wannan ita ce kuwar da shi a nan yake nufi. Haka Allah ya halicce su, ko ba su yi magana ba, to suna tare da abun.
يأتون منه
Alal badihati bil ajabi, wato abu sa badiha shine ba tare da shiryawa ba, ita ce badiha. Suna zuwa bil ajabi, da abubuwan mamaki. Duk inda ka same shi, in kana so yi magana, zai tashi balarabe ba sai ya shirya ba, kawai zai dinga yin takaranta kamar fita harsashi, ba ruwansa, kuma ba za ka sami tuntuɓe ba.
ويدلون به إلى
Kulli sababi yaduluna bihi, sana suna watsa komarsu ko kwatsarsu ila kulli sababin, ya zuwa dukkan wata buƙata tasu. Abinda ake nufi yuduluna bihi ila kulli sababin, idan suna son su karɓi kuɗi a gurin mutum, to suna da yadda za su yi sai su tatike shi. In suna son ke zuba ya kama kifi, to haka suke yi.
Magana.
Eh, haka suke magana. Duk abin da suke so shine kulle sababin za su kai gare shi. Ya kaɗu na badihan.
يأتون بديها.
Suna yin huɗu ba badihan, wato nan take, ba tare da wai ya shirya ba. Fil muqamati suke kiransa muqamat, abubuwan da ake faɗa. To daga baya kuma sai aka canja, aka shigar da shi wani sabon istilahi, shine mutum ya tsara wa'insu abubuwa da rubuce-rubuce, kamar yadda Badi'u Zamanil Hamazani yayi, da kuma abin da Alhariri ya yi, maqamatu Badi'u Zamanil Hamazani da maqamatul Hariri ta ake sa maqama 50. To daga baya aka canza ta, amma maganganun da ake yi a gurin Larabawa kuma a tsaye mutum yake yi, za a zo a yi ta yi wa shadidil haɗabi, da kuma musifa ko wani abu mai tsanani in ya faru, za su tashi su yi ta magana. In ka kalli Harbul Basus, ka kalli abubuwan da suka faru da shi Ziru Salim da shi Ibn Ubad, inda za ka ji kowanne na wata irin waƙa, ƙarribu marbaɗar ka kaza kaza kaza, ai ta yi wannan izo ya faɗa nasa, wannan izo ya faɗa nasa, ai ta yin wannan. To su a ko'ina haka suke.
وشديد الخطب.
Eh, wato abin, wato faruwar wani abu mai tsanani. Yanzu kaga Amr ibn Kulsum, ai kaga da ya kashe Abu Hindin, ai haka ya ce: Aba Hindin falata ajal alaina wa anzirna nukhabbiruka al-yaqina fa inna nuridu rayata bidan wa nasduruhunna humran qaryar wina wa nahnu qadata uqida fi kazazin rafadna fawqa rifidin rafidina wa kunna al-aymanina idza taqaina wa kana al-aysarina banu abina.
Fasalu saulatan fi man yalihim wa sunna saulatan fi man yalina fa abu bin nihabi wa bis sabaya wa ubna bil muluki musaffadina. To haka suke shada'in ne dinka faɗa shi wani ne da na duniya wa man adha alaiha wa na buɗi hina da buɗi qadirina wala anal barra hatta daqa anna wa zaharal bari namla'uhu safina. Kogi kaf na duniya mun cika shi da jiraki, turan ƙasa ko mun cika shi da sojoji. Yaron mu wanda ya kai yaye duk wani jarumi na duniya ya zo sai su jida a gabansa. Iza balagal fidama lana sagiru da takiru lahu jababiru sajidina. Wa yartajizuna
ويرتجزون به
baina ɗani wa darbi. Wannan kalmar tasu yartajizuna suna rajazi da shi baina ɗani wa darbi, tsakanin suka da kuma sara. Abin da ke ana tsakiyar yaƙi, abokan gaba na kawo mashi, ana jifa, ana sara, za ga balarabe yana rajazi kawai, ba ruwansa, waƙa ake, rigima ake, amma hankalinsa a nitse. Lokacin da aka zo Haibara, abu ya ɓaci, aka buga, aka buga, aka buga, suka dinga jeho majajjawa. A ƙarshe suka je suka saki wannan wawan nasu wanda ke ƙaƙƙarfa ne. Daman da yaƙin zai karye musu shi ake saki. In an sake shi zai zo ya gama abin da a sasari yake dama, yana gama karkashe sai a maza a sashi a sasari. Suna sako shi sai annabi ya ce sai na Ali ya fita. Yana fita kawai sai zara takobi ya ce anal lazi sammatni ummi haidara karihil manzara kalaisu gabatin karihil manzala manzara akilukum bisaifi kilal sundara. Yaƙi zai amma rajazi kawai yake. Ana lazi sammani ummi haidara kalaisu gabatin karihil manzara akilukum bisaifi kaila sandara. To kawai duka ɗaya kawai ce cire kansa. To laraba har suke wa yamdahuna Kuma yaqdahuna, wato yamdahuna suna yabo kuma yaban ya ratsa, wa yaqdahuna kuma suna suka kuma mutum ya soku.
يمدحون. ويتوسلون.
Ya tawassaluna.
ويتوسلون.
Yawa, ya tawassaluna bisin da kuma ya tawassaluna bisad. Wato ya tawassaluna suna amfani da harshe, wa ya tawassaluna don kuma su sadu da abin da suke so. Shine na biyun.
نبي ويرفعون.
Yarfa'una wa yad'una. Yarfa'una suna daga darajar wanda suke so, wa yad'una kuma suna sauke darajar wanda suke so. Da sun yi sai a daga darajarsa, dan yi sai su sauke darajarsa. Kaga a Ashar Maimun ai ya je gidan wani da 'ya'yansa sun zama sabagiji ba aure, amma da ya masa ya soke masa taguwa, aka ka masa nama, aka ba shi abinci ya ci, ai da ya musu wata kafiya tun aka yi rubutun ‘'ya'yan aka aure su gaba ɗaya. Ai haka suke. Kai balarabe, ka duba ka ga amfin naƙati, ƙabila ce sunansa hancin taguwa ne na suka je ba sa sa a ce su ne daga ina kake, sai ya raba kai faɗi sunan wani guri saboda abin kawun kunya. Sai Hassani radiyallahu anhu ya kalle su kawai ya ce qaumun humul anfu wal aznabu gairuhum wa man yusawwi bi anfin naqati zanaba. Yace mutane wanda su ne hanci, hanci kuma shine adam fuska. Dukkan fuska in hanci ya zama otaroro shikenan, ko ya zama a taɓe. Amma gan shi ɗoɗar tukunyar ɗoɗar gora ɗoɗar, to fuska ta yi kyau. Sai ce su ne fuska, ba zai haɗa fuska ta taguwa da kuma jelata, ai ba za su yi ɗaya ba. Daga nan daina suka je, daga ina ku je? Mu ne an kunna kati. Sai aka dinga daga su. To akwai kuma wanda su kuma masu girman jiki ne, suna takama da ƙarfi, su daki wannan su yi wannan. Daina suka je, mu ne. Hassani ya kalle su radiyallahu, sai ce la ba'asa bil qaumi min gilzin wa min kibarin jismul bigali wa ahlamul asafiri. Sai ba mu laifi ga mutane, ga girma ga ƙarfi, girɗa girɗa, sai dai in jikin na alfadari, hankalin na beni. Tun daga nan ya zubar da su da wannan baicin guda ɗaya. To su haka Allah ya hore wa larabawa wannan abin, duk abin da suke so za su yi.
Za su faɗi kalma shi kenan.
Fayatuna min zalika.
Bisihiril halal, suna zuwa da sihiril halal, wato sihirin da ake ba wai sihiri na tsafi ba, na iya magana da annabi alkin min bayani la sihira. Suna zuwa da abin mamaki.
Wa yudawwiquna min awsafihim ajmala.
Min sumɗin la'ali yuɗauyiquna min awsafihim, suna kewayewa daga siffofin da suke so su yi, sukan kewaye shi da ajmala, abin da yake mafi kyau, min sumɗin la'ali, daga dutsen wuya irin na zinare, irin dutsen wuya na zinare wanda aka jera shi tar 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 a jere aka yi masa tsawo. To abin da suke jerawa na kalmomi ya fi wannan, ya fi wannan. Kaga wato in sun so za su fito da abu, za ga yadda suke yi mana. Kaga wannan kaga an taratu yashiduna an tara wa rimahu ka annaha lam ulbawariqi fi sahabin muslim ma ziltu armihim bi suburti naharihi wala banihi hatta tasarbala biddami. To ita lissafa irin abubuwan da yi, yace innal maniyata law tumasalu musilan misli idza nazalu bi dankil manzili faqanaiha ya akila abalaki fa alami anni mru'un sa amutu illam uqtali. To sai su ta jera abu, ka je shi a jere a jere a jere a jere a jere. Kaga Hassan radiyallahu anhu lokacin da ya je wajen gasasina a Jillaku, sai ce lillahi darru isabatin na damtuhum yawman bi jillaka fi zamanil awwali. Sai ce wal khaliduna ganiyahum bi faqirihim wal mun'imuna ala da'ifil murmili yugushawna hatta ma takhiru kilabuhum la yas'aluna an sawadil muqbili. Yace bidul wujuhi karimatun ahsabuhum shumul unufi min ad-dirazil awwali. Sai sarki bai san lokacin da ya miƙe ba, yace kadata alsuna shu'ar har abada ba wani mawaƙi da zai sake gaya min kalmar da kai wannan da abin irin giyar da nake sha tare za ka zauna mu dinga sha. Eh, ake irin ta za a dinga baka kai. Sai ana ɗebowa da ya ga ka sai dinga tsammanin ana yi masa kwange wani ɗan ƙara tasa ruwa, sai innal latina walta ne fara dattuha wutilar kutirta fa hata halam tuqutale, sai zauna mu dinga sha tare. Haka Allah ya hore musu. Fa kada unal albaba, suna kuma canja hankali, sai su rikita mai hankali yanzu nan.
ويجللون
Sa'aba, abin da yake mai wahala sai su lallasa shi da mu ba shi da wahala. Yanzu nan abu mai wahala sai ga mutum ya tafi aje yana abin tsoro ba zai ba, sai ya fada in mawaki ya sa shi a gaba. Wa yuzhibuna al-ihana, Kuma suna tafiyar da ihan, shine kullata.
ويذهبون الإهانة.
In akwai in mawaki ya zo sai abin ya fita.
ويهيجون
Da mana kuma suna motsa tsohuwar gaba. In yi zo sai ya motso ta, ya dinga lissafa abu, ya ga an fara karata kubba, shi kenan sai abu ya tashi.
ويوجرون
Yujarri'una aljabana, sannan suna kuma ƙarfafa gwiwar matsauraci su mai da shi jarumi. Yanzu nan inda mutuwa take, in mawaƙi ya ziga shi ziga shi sai ya faɗa, ba zai tsaya duba wani abu ba, kawai tafiya zai yi. Suna irin wannan.
ويبسطون يد
Yadda alja'adil banan, suna kuma shimfiɗa hannu na marowaci wanda yake ƙanƙan mura, baya iya cin abinci nasa na kansa balle na wani. Amma in mawaƙin Laraba ya zo sa shi a gaba, sai ta take dukiyarsa kab bayar, ba zai sani ba.
ويسيرون كاملة.
Na ƙisa kamila, Wanda yake tauyayye sai su mai da shi cikakke. Wai turkunan nabiya hamila, wanda yake kuma mashahuri sai su mai da shi ba kowa ba.
كاملة.
Eh, ba kowa ba.
منه البدوي ذو اللفظ الهزل.
Jazli minhum, su Larabawan da yake magana Arbabu haza sha'anin a kansa yake magana. To kashi biyu ne. Minhumul badawiyu, akwai mai mazaunin ƙauye, zullafazil jazali, wanda yake da lafazi jazal, wato an ce jazal, wato lafazin da yake da ban tsoro, in ya faɗe shi baya fuskunda, baya shayi, kawai kai tsaye zai faɗi kayansa, kuma kalma ce take ɗauke da ma'ana mai nauyi, shine jazala.
To. Eh. To. Wal
Alƙawlil fasli, da kuma magana ce take dalla dalla, shi bai san rufa ba, bai san mudarati ba, ko ya maka wani hannunka mai sanda ko jirwa da makawanka, kawai gaba gaɗi zai yi.
Wal kalam
Lamil fahami, da kuma zance wanda ke mai kwarjini.
Wal tab'il jahawari.
A'a.
Jawhari.
Wa ɗabi'il jazli.
Jawhari.
Jazli.
Eh.
Ko a kawace maimaita ya wa ɗabi'il jahawari, da kuma ɗabi'a ta ɗaga murya.
To.
Shi dama a dawa yake, bai san yin magana ƙasa-ƙasa ba, murya tana da gwarje, ya fito da ita.
Manza'il qawiyyu.
Da kuma makama wacce take mai ƙarfi, duk abin da zai riƙa in yi maganar to ba za ka iya samun ƙafarsa a ciki ba.
Wa minhum
Humul hadariyu, a cikinsu kuma akwai ɗan binni.
Bari'ati.
Kowanne ya tasa hususiyar daban, ga hususiyar ba ƙauye. Wa humul hadari, a cikinsu akwai ɗan binni, zul balagatil bari'a, wanda yake da balaga wacce take mai shallake hankali.
Eh. Eh.
Wal alfazin nasi'a, da kuma lafazai wanda suke garai garai, babu wata turguba a cikinsu, ba za ka samu wani abu da zai karo a harshenka ba, ko ka ji cewa ya shigo da wata maganar da babu ma'ana a cikinta.
Wal
Kulmatil jami'a, da kuma kalma wacce take ta tattare abu in ya faɗa. Wa ɗabi'i sahali, da kuma ɗabi'a wacce take mai sauƙi. Tasarrufi fil qawli, da kuma tasarrufi a cikin magana, wato zai ta juya ta yadda yake so. Fil qawli alqalilil kulfa alkasirin raunaki, wato ba zai kallafa ba wani takali, wato takallufi da zai yi in zai maganar, sai yana ta nemo wa'yansu kalmomi yana haɗawa don ya tashi da abin da yake so, ba ruwansa da wannan. Sannan kuma in kuma zai yi magana mai yawa, to kuma za raunakin ita kuma mai ƙayantarwa ce, ba zai zama yana ta magana ba ta da ma'ana ba. In zai kaɗan ɗin ba sai ya kallafa wa kansa wani abu bai dinga tsuntsunto wa'insu kalmomi na daban wanda zai dinga kambamawa, to ba zai wannan ba, saboda a ɗabi'arsa ce kawai. In zai mai yawa shi ma kowanne a tsare a tsare a tsare kina ban mamaki.
Ar-rafiq al-ashi'ati.
Arraƙiƙil hashiyati, wato mai laushin beza, wato ma'ana kalmar mai kyau ce, ba ta da wani tauri, ba ta da ɓuya, ba ta da wani abu da dai zaka ji ta dame ka ko a harshe ko kuma a wajen ma'ana, duk ba za a samu wannan ba.
Wakila
Kilal babai ne, wayannan ƙofofin guda biyu su ne ta mutumin ƙauye da mutumin birni.
To falahuma fil balagati hujjatun
A gare su a cikin balaga alhujjatul baliga, hujja wacce ta kai matuƙa, wal quwwatu damiga, da kuma hujja ƙarfi wanda yake mai rugurguza abokin magana in za a yi.
Wal qidhul falij.
Walƙidhul faliju, shi kuma shine masu canke ruwa, masu canke idan ruwa, canke idan ruwa. Ma'anar wannan, akwai ƙidahu. Ƙidahu shine abin da ake ƙuri'a da shi, kibiya ce, sillan ba a sa masa wato ƙarfe ba, an gyara shi, an masa ado, da abin da ake so za a yi da shi ake. Kamar yadda Suraƙatu ɗan Malik lokacin da ya bi Annabi alaihi salam suna Bakar radiyallahu yana da wannan, in ya kaɗa su sai ya ɗauko ta baya haka a jikin farin, kawai sai ya sa hannu ba zai duba ba, sai ya gana hani rabi an afa'ala, Ubangiji na ya hana ni na yi, sai ya ce to ba nasara. Daman abu biyu ne a ciki, amara ni rabi an afa'ala da kuma hani rabi an afa'ala. Duk ɗaukar da zai sai gana hani rabi, amma haka ya haƙuri je a ƙarshe aka fi ƙarfin sai haƙura. To idan an zo duk abin da za a yi, to yanda mai Kaɗawa in za a yi caca suke jefa wannan abin mutum ya samu ici. To su sun ƙware a magana, duk inda za su yi da kai sai sun cinye ka. Shine alƙidhul faliju. Kamar yadda ƙwararre wajen caca in dai aka siya cinye, to su kuma wajen magana aka sai ko da wa suka yi sai sun cinye shi.
Wal mahya'ul
Nahiju, da kuma tafarki wanda yake wato a fili wara-wara, maganar saka take ita ma.
La yashkuna anna al-kalama aw
Ɗau umra, dukkaninsu ba mai kokwanton cewa zance wato raga masa tana hannunsu, sai yadda suka so su da shi kura.
Wal balagatu
Milku qiyadihim, ita ko balaga mallakar ita ma raga masu ce, a hannunsu take, sai yadda suka so. Qad hawa fununa, sun tattara fannoninta da su ma'ani da bayani duk sun tattare su.
Wastanbadu
Uyunaha, kuma sun yi istinbadin idan ruwanta, duk abin da za ta ɓuɓɓugo da shi, wato su suna da yadda za su fito da abubuwa sababbi.
Wadakhalu min kulli babin min abwabiha.
Kuma sun shiga kowace ƙofa daga ƙofofinta na dai balagar, duk abin da ake kira iya zance ba ta inda ba su kutsa ba, sun iya shi.
Wa alau Sarhan.
Sarhan libulugi asbabiha, sun kuma hau Sarhan, wato tsororuwar gini, irin ginin nan mai tsawo shine sarho, irin wanda Fir'auna ya ce ibn li Sarhan, a gina min katanga ko gini mai tsawo, da alli ablugal asbab. To shine sun hau libulugi asbabiha, duk abin da suke so su kai na magana, to sun kai tsororuwar da sai sun kai inda suke so.
Qalu fil khadiri
Iri wal mahini, sun yi magana a cikin haɗir abu mai daraja, wal mahini sai magana akan abin da yake marar daraja, ba ruwansu. Eh, kaga kamar yadda lifilin faluɗi yake faɗa cewa karɓar sha'ir mir'at, fuska wato zuciyar mawaƙi wato mudubi ne, ta tara a haifi suwarul ka'inat, duk surar alam gaba ɗaya tana fitowa cikin muduba. Yaral jamala fi kulli shay, ina ganin jamala a cikin komai. Yace hatta fidda fidda atil murqati ala shaɗi ilbari, mushan wato mushan kwado da in mutu ya fara riɓewa a bakin kogi ce, sai ya fitar maka da shi ka ji kasiya, sai ka dinga karta wajen sayan sa mushan abu saboda kwarewa. Wal jadasil bali ce tsohon kabari da ya rubga, in ga zo ɗan tsasa shi sai ka ji ana sha'awarsa. Ka gani komai da ƙiƙiha wa jalilaha yana gani. To da haka su haka Allah ya yi musu irin wannan filkaɗir wal mahini.
Wata fannanu fil
Gasi wasamini, kuma sun kuma samu tafannuni ƙwarewa filgasi wasamin, wato abu mai tsada da abin da yake ɗan jabu. Algasu wa garsu shine abin da ba shi da kyau, asamini shine mai kyau.
To wata qawalu fil kulli
wal kusri, kuma sun yi ta magana da junansu. Wato wannan na alif din na musharaka ne, fil kulli cikin kankani, wal kusri mai yawa, duk inda suka ga dama za su yi, in gajeriya suke so za su yi, in mai yawa suke so za su yi.
Wata sajalu
fil nazmi wan nasri, sun tasajalu. Tasajul shine wato kamar jan igiya, wannan ya riƙe igiya na wani ya riƙe a nan, ana ja ana ja, wa zai rinjaye wani. To su akan waƙa haka suke yi, a zo a haɗu, wannan ya faɗi tasa, shi kuma wannan zai faɗi tasa, wanne ne ya fi, ko a nazami ko a nasari. To irinsa ne wanda aka yi a gaban Annabi alaihi da Banu Tamim suka zo da Zibriqani ibn Badarin radiyallahu anhu, lokacin bai musulunta ba, da Hassan ibn Sabit. Kaga ya tasajalu kenan. Shi Zibriqani ibn Badarin ya ce nahanul kiramu fala hayyun yafakiruna minal amir wa fina tunsabul bi'u. Sai kuma Hassan radiyallahu anhu yana tashi Sai ce inna zawa'iba min fikirin wa ikhwatihim qad bayyanu sanana linnasi tuttaba'u yarda biha kullu man kana sariratuhu taqawwal ilahi wa fi'lul khairi yuttaba'u. Yace in kana fi nasi sabaquna ba'dahu fa kullu sabqin la adna sabqihim taba'u a azim bi qaumin rasulullahi shi'atuhum idza tabayanat al ahwa'u wa shiya'u. To suka yi wannan, sannan aka zo aka yi kuma ta nasari wanda suka sa ɗaya daga cikinsu ya tashi Annabi alaihi salam, shi kuma ya sa Sabit ibn Qais ibn Shammas ya zo yi, wanda shine musajala.
وما راءهم إلا رسول كريم بكتاب عزيز
Bi kitabin azizin.
عزيز.
Yawa fara'ahum, babu abin da ya girgiza Larabawa, saboda duk wannan suna takama duk duniya sun fi kowa, ba wanda ya zo ya jefa musu tsoro illa rasulun karima, sai annabi mai girma ya zo bi kitabin azizin, da littafi buwayayye wanda ba zai taru ba. La ya atihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. To da wannan ne ya fi maganin su gaba ɗaya. Babban matsalar su bai taɓa zuwa makaranta ba, baya rubutu, baya karatu. Duk wannan abin da suke takama kawai sai zo da littafi kujin kwankwasar su shekara 23. Fatu bi suratin min misli wa du'u shahada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina. Tak, subhanallah. Amin. Yace uhukimar ayatuhu, ayoyinsa an inganta su, dilar kalimatu, kalmominsa kuma an rarrabe su daki daki.
حكمت آياته وفصلت كلماته
Wa baharar balagatuhul uqula, balagarsa kuma ta gigita duk hankula.
وبهرت بلاغته العقول وظهرت فصاحته على كل مقول.
Ala kulli maqulin, wato fasaharsa ta bayyana ala kulli maqulin akan duk abin faɗa na zaman au nasaran, duk abin da ka sani fasaharsa ta haura wannan. Subhan. Wata zafara ijazuhu wa ijazuhu, to tazafara ijazuhu wa ijazuhu.
وتزافر إيجازه وإيجازه. To وإيجازه.
Ijazu shine takaita kalmomi, ijazu kuma shine gagara koyo.
To to
To tazafara wato sun taimaki juna. Ijazin yana tallafar ijaz, ijaz din yana tallafar ijazi, shine kowane yana tallafar ɗaya.
eh eh
Zai ce hatta iza akhazatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka allam tagna bil ams. To yana zaka ga ijazi ne a cikinta ta fuska huɗu, akwai ijazi na fuska uku a iya wannan.
eh
Ja'alnaha hasidan ka allam tagna bil amsi. In Allah da yan an zo na yi ƙoƙari don in fito da wannan a ga ijaz da ijaz tazafara sun taimaki juna.
eh to
Wata zaharar haƙiƙatuhu wa majazuhu, sannan haka haƙiƙa da majazi su ma suna ta taimakon juna.
وتظاهرت حقيقته ومجازه
Majazin yana tallafar wato haƙiƙa, haƙiƙa tana tallafar majazin, kowanne a auna kawai suke tafiya, ba ɗaya da ya zoɓe wa ɗaya. A shi sa dole hankali ya tashi da Laraba taɓa ganin abu mai irin wannan ba.
وتبارت في الحسن مدائعه.
Fil husni maɗali'uhu wa maqadi'uhu, tabarat shine sun taimaki juna fil husni wajen kyau, maɗali'uhu wa maqadi'uhu, farkonsa da ƙarshensa.
To eh
Misali ya ce alif lam ra kitabun hukimar ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin khabir.
mm mm
Sai can ƙarshe ce walillahi ghaibu samawati wal ard. Ko walillahi ghaibu samawati, aya nake so a ƙarasa ta ƙarshen suratu Hudin. Lillahi ghaibu samawati wal ard wa ilayhi yurja'ul amru kulluhu.
mhm
Ilayhi yurja'ul amru kulluhu. To ya kan da aka ƙare ta dai ita za ka ga wancan maɗale ɗin ita ce farkon aya, kuma ga ƙarshen.
mm ya
Kuma ka zo ka ga nan ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Da ya gama Sai ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masiru la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirina.
mm
Sai ga tsakanin ayoyin farko da wannan akwai mudabaka. To shine tabarar fil husni madali'uhu wa maqadi'uhu. Madali'u shine husnul istihlal, wannan ko maqadi shine husnul kitab. To duk inda ka bi Qur'ani za ga haka yake.
وهوت كل بيان
Jawami'uhu wa bada'i ya ƙunshi wato dukkan bayani ya ƙunshi jawami'uhu, wato matattarin so bada'ihu da kuma mai ƙayantarwa. In ka dinga jin su a jere a jere a jere a jere a jere, in ya zo wato sai ya zo da mubalaga, mubalaga kuma hawa hawa, ko sai zo da yadda za ta yi. Sai ce masalu nurihi kamishkatin fiha misbah almisbahu fi zujaja azujajatu ka annaha kawkabun durri yuqad min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala garbiya. Sai ce kadu zaituha yudi'u walau lam tamsasu narun. Wannan wato mubalaga ce, ya kadu zaituha yudi'u walau lam tamsasu narun. Wannan mubalagar akwai wanda hankali yake tabbatar da ita, akwai wanda waƙi yake tabbatar da ita. Sai ga abin kamar ba zai yiwu ba, amma aka jefa kalma, kalmar ya kadu kawai shike sai tabbatar da ita fasaha ce. Amma ba da haka ba sai ce an taba ganin wani abu shi kaɗai ya kunni da kansa, to ai kalmar ya kadu da ya faɗa shi ke tafi da balagar.
وأعتدل مع إيجازه
Wa ta dala ma ijazihi husnu nazmihi, kuma ya daidaita tare da ƙarancin kalmominsa husnu nazmihi, kyan zubinsa.
وانطبق على كثرة
Fawaidihi mahutaru lafzihi, wato ya daidaita ala kasrati fawaidihi, a bisa yawan fa'idojinsa. Kalma ce ta ƙunshi abubuwa da yawa, sai kuma dace da muhtaru lafzihi, zaɓaɓɓun lafazai. Duk inda mutum zai yi magana mai abu da yawa, to sai ka tarar lafazan ba zaɓaɓɓu ba ne. Haka zai ƙoƙari ya rufa-rufa don ya samu jumlarsa ta cika. Amma ƙur'ani in ya ɗauko ko ce in ka ɗauke ta ba za ka iya sa wata a mahallinta ba. Ka gani? Ya ce ta uzuhum azza. Duk abin da za ka saka a harshen Larabci ba wanda zai dace da wannan gurin sai ita wannan kalmar kawai, sai ita.
وهم أفصح ما كانوا
fi hazal babi majala, su ne mafi yalwata fi hazal babi majalan a wajen fage. In dai fagen magana ce sun fi kowa wato faɗi. Wa shakaru fil hidabati rijalan, a wajen yin magana sun fi kowa shaharan mazaje ƙwararru.
وأكثر في السجع والشعر
Shiri sijala, kuma su ne suka fi wato sijal wajen kamar jan guga a wajen saja'i da kuma shi wato shi waƙa. Saja'i dama shi an san fawasil kawai ake ɗauka, in zo kuma sai a bar shi. Waƙa ita kuma da kafiya ce da ita.
وأوسع في الغريب
Lugati maƙala. To malamai sun ja a nan in shaye wa Larabawan can su ba su da garibi dama.
To.
Ai Laraba saliƙa suke magana da ita. Sai malamai suke wannan suka ce ai a gurinmu ba mu ne yanzu muke da garibi ai, amma su a wancan wanda Ƙur'ani ya sauka ai saliƙa ce, ba abin da yake a cikin su wani irin ɓoyayye kawai.
بلغتهم التي بها
Ya tahawaruna, da harshen su ne ya tahawaruna suke muhawara, wannan ya faɗa, wannan ya bashi ansa, wannan ya faɗa ne bashi ansa, ko na so ya shatile kafa ɗan uwansa, da ita suke.
ومنائزهم التي عنها
Ya tanadaluna manazi'ihim, wato wajen jayayyarsu da ita ke tanadaluna. Wato nidali shine wato wannan ya ɗauko kibiya, wannan ya ɗauko kibiya, wannan na harbin wannan harbin wannan. To a wajen hujjoji da yin magana nasari ko magana ta waƙa da harshen suke yi.
Sarikan bihim fi kulli hinin.
To shi ƙur'ani duk wannan abin da suke da shi sarikan bihim ya fito ƙwaro-ƙwaro fi kulli hinin a kowane lokaci, wa muqarri'an lahu bid'an wa 20 aman, kuma yake ƙwanƙwasar su duk ƙarfi bid'an wa 20 aman, shekara 20 da ɗoriya, ala ru'usil mala'i ajma'ina, a baina jama'a fili ce am yaqulu naftara
يقولون افترى.
Qul fatu bi suratin mislihi wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqina. Haka ya ce am yaqulu naftara. Qur'ani shi ma nan wata hikimar bai sa wa ba, bai ce wa an ba, shi ma hikima ce. Kai tsaye suna cewa iftara, ƙirƙiro shi, i qul fatu bi suratin mislihi, ku zo da sura kwatankwacinsa, wa da'u man istata'tum min dunillahi, ku nemo duk wanda kuka za ku iya samu koma bayan Ubangiji, izo ku haɗu ku zo da shi irin wannan, in kuntum sadiqina, in gaskiya kuke faɗa. Sai za su iya ba.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi ila qawlihi wa
lan taf'alu. To nan wannan fata biyun ta fi wacce mubalaga.
To.
Wannan cewa fatu bi suratin misli, wannan ku fatu bi suratin min misli, min ɗin akwai sako a ciki. Shine matsalar Qur'ani, ba to daɗin Qur'ani ke duk abin da izo da shi akwai sako. Fatu bi suratin min mislihi, a nan ya ce in kuntum fi raibin mimma nazzalna, akwai zamiri a nan, mimma nazzalnahu ne ala abdina. To fatu bi suratin min mislihi, ma'anar min mislihi, ku zo da sura daga Alƙur'ani min mislihi, daga wani mutum ya zo da irin ta mislihi, kwatankwacin annabi wanda yake ummi ne, la ya qara'u la ya katubu. Shi sa ta fi balaga. Shine ma'anar min misli, wani mutum irinsa wanda bai taɓa rubutu da karatu, ku ce shi ma ya zo ya ka irinsa. Ya ce ila ƙaulihi wa lan tafa'alu wa illam tafa'alu wa lan yasa lan har abada ba za ku iya ba.
Wa qul la in istama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tuna bi misli
ala an ya'tu bi salasal qur'an, sai ce la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. To wato to mu je dai Qur'ani ne, wato in ka balaga ta su ce ko take fito. La in istama'at al-insu wal jinnu ala ay ya'tu an ya'tu bi misli hadha al-qur'an, sai ce la ya'tuna, bai ce la ya'tu ba, ya sake zo da kuma bai zo da shi majzumi, ko sai da shi kuma marfu'i. Ha. Kul fatu bi ashri suwarin misli mubtarayat, ku zo da surori 10 kwatankwacinsa, wato kirkirarru.
To wa zalika anna al-muftara wa wada al-batil
ashalu wal muktalik ala al-ikhtiyari aqrabu. Yawa sai shi zalika anna al-mubtara ashalu, ce maganar da aikin ko kuma wancanan ka annal mubtara, abinda aka kirkira ashali ya fi sauƙi. Wa wada al-batil wal muktaliqi, sanya ƙarya da abin da aka kirkira alal ikhtiyari aqrabu, ya fi kusa da sauƙi akan abin da sai an tsara.
Wal lafzu idza tabi'a
ma'ana sahiha kana as'aba, shi lafazi idan zai bi ma'ana ingantacciya kana as'aba, ya fi wahala.
Wale haza qila fulanun yaktubu
kama yuqalu wa fulanun yaktubu kama yuridu. To ba ɗaya ba ne.
Fulanin ya katubu kama yuqalu lahu, wani na rubutu kamar yadda ake masa shibta.
To. Eh.
Wa fulanin ya katubu kama yuridu, wani yana rubutu kamar yadda yake so.
Eh.
Wahalar su ba ɗaya ba ce.
Eh, gaskiya.
Wanda ake gayawa sai ƙoƙarin kiyaye abin da ake faɗa, sai ƙoƙarin daidaita abin da wannan yake nufi ya zama daidai da wannan, kai ya kuskure.
Eh. Eh. Eh.
Amma wanda shi kawai shintuɓo kayansa zai ba abin da ba zai faɗa ba, shi kenan.
Kawai. Ƙwarai, ƙwarai. Eh.
To shi yasa za ka ga mutanenmu a yanzu ba su fi gane wannan ba.
Mm.
In mutum zai musu lakca sai su bari sai an zo lokacin su sai akan kaza za ka yi.
To.
Sun ɗauka irin wanda zai hau duro ne,
To.
ita shintuɓo magana sau da duk ya ga dama. Shi wannan ba ruwansa, ta fi sauƙi. Amma wanda yake da hujja, duk abin za ka faɗa sai yana da hujja, ka haɗa shi da Allah da manzo Allah sama, kuma ka yadda gobe kiyama za a tsaye da kai a tambaye ka, yana da wahala.
Eh.
Ma kuwa sai ɗauke ku kuna zo kai mana magana akan kaza, ba san wuyar magana ba.
Eh. Eh.
In dai abin da za ka yi ɗin daidai yanda aka gaya maka za ka yi, to wahala ce da shi.
Eh.
Amma in kai za ka dinga shintuɓo kayanka kai ta molanka, ba shi da wahala.
Eh.
To shi yasa aka ce shi ƙur'ani tun da gaskiya ne, fiye ce su zo da nasu ƙirƙirarren.
Eh. Eh.
Wanda zai ƙirƙiro abu ai shi shintuɓo shi kawai zai ta, amma sun kasa.
Eh. Eh. Da. Wali awwali ala sani fadlun.
Fadlun walil awwali ala sani fadlun.
Mm.
Na farkon shine wanda yake rubutu kamar yadda ake gaya masa, yana da falala akan wanda yake na biyu, shi kawai inda shintuɓo zai faɗa.
Eh. To, wa bainahuma sha'awun ba'idun.
Sha'un ba'idun, tsakaninsu akwai wato fage mai tsawo mai nisa, wato suna bambanci mai yawa.
To. Eh. To. ولم يزل يقرئهم صلى الله عليه وسلم أشد التقرير.
Tattakare bai gushe ba annabi mai tsira da mun Allah yana kwankwasa su mafi tsananin kwankwasa.
ويوبخهم غاية التوبيخ.
Yuwabbihuhum gayatat tawbihi, sannan yana kuma wofantar da su gayatat tawbih.
إيه. ويسفه أعلامهم.
Wai safiyu alama, kuma yana wawantar da hankalinsu
ويحط أعلامهم.
a alamun, ko yana sarayar da tutarsu.
ويشتت نظامهم.
Tituni zamun, ko yana wato tarwatsa tsarinsu.
ويذم ألفاتهم آلهتهم.
Alihatahum alihatahum wa iyahum, yana kuma zargin gumakansu da kuma su.
ويستبيح أعراضهم.
Bihu ardahum wa diyarahum wa amwalahum. Sannan Qur'anin ya ce ya halitta gidajensu, ya halitta ƙasarsu, ya halitta dukiyarsu, duk a yaƙe su.
وهم في كل هذا ناكسون عن معارضته،
An mu'arada ce dukkanin Larabawa duk da wannan naki suna an mu'arati sun gaza wato ƙalubalantar Ƙur'ani.
مؤجمون عن
An mumasalati, kuma sun koma baya wajen kwatanta shi su zo da abin da za su iya, ba su iya ba. Bi'una anfusahum bitashgibi bitakzib, sai dai suna yaudarar kansu ta hanyar ƙiyayya, ta a jefa ƙiyayya, bitakzibi ta hanyar ƙaryatawa.
يخادعون أنفسهم بالتشجيب بالتكذيب
Gira'i bil iftira'i, kuma a ruɗi mutane da ci a ƙirƙirar sa'i.
والإجراء بالافتراء، وقولهم إن هذا إلا قول البشر.
Illa qaulul bashar, da ko faɗarsu cewa in haza illa qaulul bashar, maganan mutum ce.
إن هذا إلا سحر يوثر.
Illa sihirin yusar, sihiri ne kuran ake samu.
وسحر مستمر.
Irin mustamir, da kuma sihiri ne mustamir. Wa ifkun iftarahu, wani ƙirƙira ce kawai ƙirƙiro ta.
وإفك افتراه.
Wa tsadirul awwali ne kawai, wato tatsuniyar mutan farko ce.
وأساطير الأولين. والمباحة ومباحة والرضا.
Wa bahatati, wa bahatati shine shuru, wato mutum ya kus.
To. To.
An kai su inda suka yi fabuhitar lazi kafara, shine bahata, sun yi kus.
To. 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 Wabida bidaniha.
Warda biddani ati, su kuma sai yadda da kaskanci.
To. Ka ƙaulihim qulubuna guluf.
Kaulihim qulubuna gulfun, kaga ya karɓi kaskanci, qulubuna gulfun, zakatan mu Arfa suke.
Eh. Eh.
Fi akinnati mimma yad'una ilaihi, na tad'una ilaihi zanina waqar wa min bainana wa bainaka hijabun.
Fi akinati mimma tad'una ilayhi. Wa fi adanina waqarun. Min bainina wa bainika hijabun.
To wannan suke faɗa. La tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi la'allakum taglibuna.
ولا تسمعوا هذا القرآن ولغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wannan su ne karɓa da wulakancin da suka yi, ba abin da za su sai iya wannan.
إيه.
Wal iddi'a'i ma'al ajazi, da kuma da awa tare da ba za su kasa, suke da awar za su iya.
والدعاء مع العجز بقولهم لو نشاء لقلنا مثل هذا.
Launa sha'ul la qulna misla hadha, da mun so ma za mu iya ka irin su. To ya ce ku ka din kuma sai da baki su ce wai za su iya.
وقد قال لهم الله ولن تفعلوا.
Fama fa'alu wala qadaru.
وما فعلوا ولا قدروا.
Ba su sami iko ba, ba su aikata kuma su sami iko ba.
ومن
Ta'ada zalika min suha Wato daga cikin wawayensu wanda ya ƙoƙarin yin wannan, kan Musailama kazzab, kamar Musailama, ka shafa uwarahu li jami'ihim, sai da Qur'ani ya yi musu wato tufafi, ya tsaraita su ga baki ɗaya.
ذلك سخفائهم. وسلبهم الله ما ألفوا
Ma alifu min fasihi kalam, ya sunce musu abin da suka saba da shi na wato magana mai fasaha.
وإلا لم يخف على أهل الميز منهم أنه ليس من نبأ
Min manabari fasahatin, wato ma'abota ƙwarewa a cikinsu ba abin da ya ɓoye gare su cewa annahu laysa min nam'i fasahatin, wannan baya cikin irin zirin maganarsu, wala jinsi balagatihim, baya cikin kuma jinsin balagarsu.
بل ولوا
Anhu mudbirina, sun ba da baya ga Alqur'ani.
وأتوا مذعنين من بين
Mud'inina. Muhtadin wa bayna maftunin, su kuma zo suna masu miƙa wuya ga Alƙur'ani, min bayna muhtadin, daga wanda ya shirye, wa bayna maftunin, sai kuma wanda ya fitinantu da Qur'ani. Ana ga san wurin ya tsanja da yawa sai amma mu karasa.
ولهذا
Wali haza lamma sami al-Walid ibn al-Mughira min an-nabi
الوليد بن المغيرة صلى الله عليه وسلم
Inna nabi sallama inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan.
الآية. قال والله إن له
Inna lahu la halawatan wa inna alayhi la talawatan wa inna asfalahu lamubdi'un wa inna alahu lamusmirun.
ما يقول
Yaqulu hadha bashar. Shikenan. Wato da shi Walid ibn al-Mughira ya ji wannan inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun, sai ce wallahi inna lahu la halawata. Shi kansa zirin maganar inna ce ta tabkidi, sai ya gabatar da labarinta akan suna saboda hasaru. Shi wannan in dai zance ne to ba mai daɗi irinsa. Inna lahu la halawa, inna lahu shine khabar inna, halawatan shine ismu inna, quddima al khabar ala al ismi li yufid al asl yufid al hasar. To da yake gwanin magana ne sai kata haka, ya ce na rantse inna lahu la halawata, wannan zancen yana da zaki, wa inna alaihi la dalawa, a kansa kuma fenti ne mai kyau, an masa tiri, an masa kwalliya, wa inna asfalahu lamubdi'un, ƙarƙashinsa kuma ruwan daɗi ne gare-gare mai yawa wanda baya turguba, wanda ake cewa asqainahu ma'an gadaka lamubdi'un, wa inna alahu lamusmirun, samansa kuma mai kwantsara 'ya'ya ne. Wato Qur'ani kenan, ma yaqulu haza bashar, dan adam ba zai iya faɗar wannan ba. Suna ga sai mu tsani wa zakar Abu Ubaida, shi balaraban ƙauye da ya je fasada bai ma tumar ai sujada yi ya sajada li fasahatihi. Wani ko ya je falan mastai asu minhu khalasu najiya ya ma tuni ya ce ashhadu anna makhluqa la yaqdiru ala misli hadha kalam. Sai wanda ya san larabci wani falan mastai asu minhu khalasu najiya. Wai istai sinun da ta ya ƙara abin sai wani irin rubuta daban aka yi sannan halasu kuma na jiya abin ne mai kai Allah zai taimake mu da ba mu zoƙin Qur'ani. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. Asda isda haka muna shafa ka bayyana ai isda at-tafriq ne, farriq bainal haqqi wa batil bima yutumar. Da wanda zai faɗa zai dinga raba tsakanin ƙarya da gaskiya ne kawai, ya ce kaza ka faɗa fasda. Ai sa yana jin wannan yi sujada ce kai wani wata magana mai ƙarfi irin wannan ba.
Wani balaraban ya je na Allah a cikin Ƙur'ani ana cewa a arzikin kuɗin nan. Wannan ku ja ni ayan nan da take magana akan ayar da take magana akan wa fil sama'i rizqukum wa ma tu'aduna fa wa rabbi sama'i wal ardi innahu lahaqqun misla ma annakum tandiqun. Wani balaraban ƙauye zai ce ma a gadabar jabbara ta arjahu ila qasami, wa ya fusata Allah har ya sa Allah yake rantsuwa. Ma a gadabar jabbara ta arjahu ila qasami wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun wa rabbi sama'i wal ardi innahu lahaqqun misla ma annakum tandiqun.